Najeriya ta ce ta ɗauki matakin dakatar da tantance shaidan karatun digiri daga jami'o'in Jamhuriyar Benin da na Togo. Matakin ya zo ne bayan wani binciken ƙwaƙwaf da jaridar Daily Nigerian ta yi a baya-bayan nan, inda ta ce wakilinta da ya ɓadda kama kuma ya samu takardar shaidar digiri daga wata jami'a a Jamhuriyar Benin a cikin mako 6 kacal. Mai magana da yawun ma'aikatar ilimi a Najeriya, Augustina Obilo-Durum, cikin wata sanarwa da ta fitar ta ce rahoton ya bayyana hanyoyin da wasu 'yan Najeriya ke bi domin samun takardun shaidan karatun digiri da nufin samun damammakin aiki da ba su cancanta ba. Ma'aikatar ilimi ta koka irin wannan ɗabi'u, kuma daga ranar 2 ga watan Janairu shekara ta 2024 za ta dakatar da tantance takardun shaidan karatu na digiri daga Benin da na Togo har zuwa lokacin da za ta kammala bincikenta. Waɗanda suka yi garkuwa da shugaban ƙaramar hukumar Akwanga, Alhaji Safiyanu Isa Adha, da abokinsa Adamu Umar Tanko sun buƙaci da a biya su kuɗin fansa naira biliyan 50 domin sake su. Wata majiya mai tushe da ta bayyana haka a wata majiya mai tushe da ta so a sakaye sunanta, inda ta bayyana cewa ana ci gaba da tattaunawa a tsakanin iyalai da masu garkuwa da mutanen. Idan dai ba za a manta ba, an yi garkuwa da Adha ne tare da babban abokinsa kuma mai taimakon jama'a Tanko, wanda aka fi sani da Adamu Custom, a ranar Litinin da daddare. Gwamnatin jihar Kebbi tare da haɗin gwiwar Probity Consultancy Service sun ƙaddamar da horas da malamai na firamare 2,400 a jihar. Gwamna Nasir Idris, a lokacin da yake buɗe taron a Waziri Umar Federal Polytechnic Birnin Kebbi, ya jaddada ƙudurin gwamnatinsa na kawo sauyi a fannin ilimi a jihar. Gwamna Idris ya yi kira ga malamai, iyaye, cibiyoyin ilimi, gwamnati a kowane mataki, ɗaiɗaikun mutane, cibiyoyi da masu ruwa da tsaki da su haɗa kai da gwamnatinsa wajen ciyar da fannin ilimi gaba. An tabbatar da mutuwar mutane 48 sakamakon girgizar ƙasa da ta afku a yammacin ƙasar Japan a ranar Litinin. Girgizar ƙasar ta farko mai ƙarfin awo 7.5 ta afku ne mai zurfin kilomita 10 da kuma kimanin kilomita 42 a arewa maso gabashin Anamizu a yankin Ishikawa, kamar yadda hukumar binciken yanayi na ƙasar Amurka USGS ɗin ta ruwaito. An bayyana wasu irin ƙarin girgizar ƙasa guda 12 wanda suka afku a yankin. Hukumar kula da yanayi ta Japan ɗin ta lura da cewa girgizar ƙasar mai ƙarfin awo 7.5 ta kasance mafi girma da aka samu a yankin Noto Peninsula a lardin Ishikawa tun a lokacin da aka fara bayyana hukumar a shekarar 1885. An sallami tsohon kaftin ɗin ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Ingila Wayne Rooney daga matsayin kocin ƙungiyar Birmingham City wata 3 bayan fara aiki. An naɗa tsohon ɗan wasan gaba da Manchester United mai shekaru 38 ne a watan Oktoba bayan wani mataki mai cike da kace-nace wanda Birmingham City ɗin ta ɗauka na horas da wanda ya gabace shi, wato John Elster. Bayan Rooney ya karɓi ragamar ƙungiyar, Birmingham ta ci wasa guda biyu a cikin guda 15, abin da ya sa ta rikito zuwa maki na 20 a teburin gasar Championship, gasar ƙwallon ƙafa mai daraja ta biyu a Ingila.